Sheikh Abdulrahman Umar Al-Maliki, shugaban majalisar malamai na Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na ƙaramar hukumar Bade a jihar Yobe, ya cimma ajalinsa jiya. Allah ya bar rahama, Allah sa ya huta. Kai, mun yi rashin malami. Yana ganiyar tashe da ƙarfi. Billahi la ilaha illa hu, in ya dinga fitar da hukunci na musulunci, ya bayanin abinda Imamu Darul Hijira mazhabar Malikiya ta yi bayani kaza da kaza da kaza, ana ji ana gani, tilas sai da aka ce Almaliki. Allah ji kansa, Allah ya rahamshe shi, Allah sa ya huta. Wannan bawan Allah, Allah ya ba shi kirki, Allah ya ba shi gaskiya, Allah ya ba shi riƙon amana. Allah halayensa na gari, Allah ka sa su bi shi. Allah, mu abin da muka sani da Abdulrahman Umar Maliki, mai tauhidi ne, mai gaskiya, mai riƙon amana, shugaban Izalatul Biɗa ne wa Iqamatus Sunna na gaskiya, ba dan tawaye bane. Allah ya rahama, Allah ka jibinci al'amuransa bayan sa, Allah ka kyautata mu bayan tasa. Da jama'a, Allah ji kan su Sheikh Uthman bin Fodio, Sheikh Alhaji Abubakar Muhammad Gumi, Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da sauran abokanan ayyukanmu na Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Jama'a, mu ji daɗi a zuciyarmu, mu ƙara yaban Allah, mu ƙara gode masa. Alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihatu. Daga ranar da aka gabatar da Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a wannan babban birni na jihar Filato, Jos, Nigeria, muka duka wa'azi bayan malam ɗin yayi ta wa'azi kan a kafa ta a nan birnin Jos ɗin. Kuma ranar kafa ta ɗin ina gun, muna almajirci a gurin malam. Kafin a kafa ta ɗin kuma ina zuwa gidansa ɗaukan karatu. Allah jiƙan malam, Allah sa ya huta. Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, mai gaskiya, mai riƙon amana, wanda dan Allah yake aiki ba dan kabilanci ba, wanda ya san girman na gaba, yana tausayin na baya. Tun ran da ka ja Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya ya ce malam, to Sheikh Abubakar Muhammad Gumi yake. Ko an taba jin ya soke shi ko ya zage shi? Nan yake ɗiban mu mota mota, dandazo dandazo, in an yi sallah mu je mu kai ziyara Kaduna ya gaida malaminsa a Sheikh Alhaji Abubakar Muhammad Gumi. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahila. Gaba na gade nake faɗa, a je a yi bincike za a ga wannan magana. Kuma Sheikh Alhaji Abubakar Muhammad Gumi da ya je Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya yana mashashara, ya ɗauko wata motarsa Fijo ya taho. Ikon Allah, na taho daga Jingir zan zo karantarwa, ina principal, sai muka haɗu da su a farar gada. Direban nan nasa wani baki dogo muzakkari, Allah ji kansa. Sai na yi musu haka, na shiga gaba da wata mota ta na musu na ce ku biyo ni. Muka zo na kawo su gidan malam Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya. Aka karɓe shi, malam ya ce to a zo a fito masallacin Idi na Alkazaure. Aka zo muka yi cika, ya gabatar da malaminsa cikin ladabi da darajawa. Sheikh Alhaji Abubakar Muhammad Gumi ya tashi ya ce Malam Ismailu, kai a ɗana na fari. Yana nan an ɗauka. Wanda yake so ko ya keƙi, sha'a au aba. Sheikh Abubakar Muhammad Gumi ya zo daga Kaduna ya duba wato ɗalibinsa wanda ya ce ɗana na fari. Kuna jin za a iya goge wannan? Duk tawayen mutum ya sai ce ba a yi haka ba. To jama'a, Sheikh Uthman bin Fodi, Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, Sheikh Ismaila Idris, duka Sun gaya mana mahimmancin siyasa a musulunci. Addini ce. Da shi Sheikh wato Uthman bin Fodio da su Sheikh Abdullahi Gwandu da suka yi dinga wa'azi sai da suka kafa daula. Ko Mahadi ya zo ba zai ture ta ba, don shi gaskiya yake goyon baya. An yi haka ko da mai ja sai ce ka je ka ɗauki littafin tarihin da ni na rubuta ka gani yadda aka yi. Don na faɗi wannan.
Haka ne.
In ka yi kuma ka ɗauka nemo littattafan tarihi na duniya ka je ka auna ka gani. To kun ga wato wa'annan maluma sun gaya mana mahimmancin siyasa, kuma sun ce mun riƙe Alƙur'ani da kyau da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya nuna wannan littafi na Alƙur'ani yana shiryar da talikai ne ga hanyar da yake ita ce mafi miƙewa har aljanna. Allah ka shigar da mu aljanna firdaus da rahamarka. To kai magaji magaji wanda dai ya bar gida to gida ya bashi. Ya ko 'ya'yan malama, in kuna son darajar malaman nan da kuka fito cikin gidanta ta shafe ku, to ku yi karatu. Karka kuskura ka zamanto ɗan malam ya ƙi halin malam, to kun rabu kenan tun daga duniya. In dai ɗan malam ya ƙi halin malam, to yana magana. Yawa ke matar malam, karantarwar malam ɗin nan ta tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin haji, ki bi. Idan kika ƙi bi, to in ana ce malam wane, malam wane, malam wane, da an ce annabi wane, manzon Allah wane, to malam sai bi. Haka ne? To matan malamai, kar ku bi halin matar annabi Nuhu, wanda yake shine manzon Allah na farko. Sai zama hanyar annabi Nuhu daban, ta matarsa daban. Yana yaƙi da luwaɗi, haɗe min duk da maɗigo. Matarsa ta cikin gidansa, kowa ila kowa hila, sai ta haɗa kai da 'yan luwaɗi da 'yan maɗigo, amma ba ta son ya gane don munafuka ce. Sai ta ce wa kafirai 'yan luwaɗin, sai ta ce idan kuka ga hayaƙi na tashi a gidan annabi Lutu da rana, maza ku zo, ya yi baƙin samari. Ta ba da siginar kenan, alamar ɗan luwaɗi ya je ya rashin kunya a gidan annabin Allah, manzan Allah, annabi Nuhu alaihi salam, annabi Lut. Ya ta ce in ta tada hayaƙi 'yan luwaɗi su je gidan, suna da wakiliya a gidan, matarsa. To ke matan malam mai wa'azi, in kika yi halin matar annabi Lutu, ita ma ta yi wuta. Gala karki haka, dan ke ma za ki wutar inda kika munafunci wa'azi. Rashin jini, rashin tsagawa. Ta Allah ka mana tsaye daga batan kai. Sai suka ce to idan dare ne fa? Sai su ce to in dare ne za ta hura wuta, in suka ga haske na tashi a gidan, to yayi baki kenan, ku zo ku bashi kunya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Munafiki yau me za a yi da shi? To kai dan goyon bayan munafiki duk da kai fa. Almar'u ma'a man ahabba. Yawa, duk wanda wani yake kulla munafunci kuke zuwa tare da shi kuna yi tare, to da kai.
Gaskiya ne.
Allah ya mana tsari. To jama'a, tunda ba lokaci, zan sake yabawa al'ummar musulmin mu na Najeriya. Ƙasa ce ana karatu. Wallahi 'yan bin diddigi da bincike sai da suka ce duk duniya ba inda ake da musulmi mahaddaci a duniya kamar Najeriya. Bincike ya nuna wannan. Wanda ya ji ya ji, wanda bai ji ba ne bai ji ba, to sai je ya karatu.
Wallahi idan rana ta fito tafin hannu ba zai kare ta ba. To Yahudawa da Turawa da Allah ya rama wa duniya suna ta kashe mutane wai sun yi ƙira. Madadin ƙira su ta tsaya wajen taimakawa duniya, sai suka ce a riƙa kashe mutane ba zunubi ba laifi. Ku tuna taron dangin da aka yi, aka ta jefa bama-bamai a Iraki da bama-bamai a Libya da bama-bamai a Sudan, Turawa da bom a masallacin 'yan taya a Jos Plateau. Ina tafsirin Alkur'ani suna jin haushina don na ce corona ƙarya ce, kuma yanzu sun yi shiru don kwa ƙarya ce, sun kasa kare ta da hujja. Ko sun iya karewa? To ya ce to tun da yake wa'azi ya ce ƙarya suke, to a kai mahari. To ni kuma ba su sani bare na hannun Allah. To yau ma me nake wa'azin? To ina harin nasu ya koma kansu. Daga ran da suka jefa mana bom a masallacin 'yan taya, kwanansu 3 a duniya Allah ya halaka su. A je a yi bincike. To jama'a sai suka zo suka ce za su majalisar dokokin Najeriya za su yi tallan luwaɗi da maɗigo, wai a yi auren jinsi, ji Turawa. Ko kun manta? Sai mu al'ummar musulmi muka ce mu musulmi ne, ba ma luwaɗi ba ma maɗigo, ba mu yadda ba. Wallahi jalisu salihi yana da amfani. Zama da mutanen kirki yana sa mutum ya yi kirki. Wala sai ga kiristocin Najeriya a wancan lokacin, yadda mu musulmin muka ce mu alƙur'ani an hana mu, ba za mu yi auren jinsi ba, aure tsakanin namiji ne da mace. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha.
اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Ta jama'a a suratul Nisa'i aya farko Allah ya kira mutane duka. Karka ce Hausawa aka kira, duk da kai. Karka ce musulmi kadai aka kira, duk da kai. Karka ce maza kadai aka kira, duk da kai. Karka ce mata kadai aka kira, duk da kai. Wa inda za a ce maka mutum ka ce na'am duk da kai. In za a ce miki mutum ki ce na'am duk da ke. Don Allah ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Na'am. Sai Allah ya ce ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin. Ku tsare dokokin Ubangijinku Allah wanda ya halitta ku daga rai kwara guda, Annabi Adamu alaihi salam. Albarkar zaman tare mai albarka, aure. Wa khalaqa minha zawjaha. Daga wannan ran Annabi Adamu sai ya halitta abokiyar gwamin zama na aure, kofur. Albarka aure haihuwa. Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Masu gudun haihuwa ku tuba ku dawo ku haihu. Idan kun ki to ko lalacaccen tsarin mulkin nan na demokradiyya aka zo aka yi, to za mu buga ku da ƙasa. Ba zagi ba duka, muna da yawa. Sai Allah ya haɗa aure, Annabi Adamu namiji, matarsa Hawwa'u mace. Akwai aure tsakanin namiji da namiji? Akwai aure tsakanin mace da mace? Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisa. Sai Allah ya watsa irin albarka na haihuwar 'ya'ya maza da yawa da 'ya'ya mata da yawa. Allah mun gode maka. Ya za a yi duniya ta cika mu zauna lafiya, mu haɗa kai akan gaskiya. Lokacin da shaidan ya tankaɗa ƙeyar wasu daga 'yan izala suka can haka, na zo na ce kai ku dawo gida.
Suka ce gaskiya ne mun yadda a dawo gida. Sai na ce mu haɗa kai. Suka ce mu haɗa kai, sai na ce akan gaskiya. Tun ranar na faɗa. To haɗa kai fa akan gaskiyar nan fa sai mai rabo. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, wani in dai ya leƙo ya ga sai akan gaskiya za a haɗa kai, kan ka ce mene wannan aiki, in ka waiga ka waiga ka hanga ka hango, sai ka nemi mutum ka rasa, ko sai ka neme ta ita mace ce ka rasa. To amma kuma wallahi har abada gaskiyar nan ba za ta zama tsohon yayi ba. Jama'a mu tare mu haɗa kai akan gaskiya a ƙasanmu da duniya, tsakaninmu da gidan iyali, mu da matanmu da 'ya'yan mu haɗa kai akan gaskiya.
Saka ma da alheri.
To ya jama'ar musulmi,
Saka ma lafiya.
Amerika ba ta son Najeriya, Allah na son Najeriya. Amerika ba ta son mu zauna lafiya, Allah yana son mu zauna lafiya. To me misali, Amerika tun kafin ralume-ralumansu na lissafin lokacin da aka haifi Annabi Isa alaihi salam yana wajen 2000, yana wajen 1010 ko da kaza. Da a'a kafin na ce sai suka mana mugun fata, sai Amerika da ƙawayenta sai suka ce Najeriya za su tarwatse a 2015. Ko ba su faɗa ba?
Sun faɗa malam.
Son Najeriya kenan suke yi? To mu 'yan Najeriya tunda ba su son ƙasar suna son mu. To mu musulmi suna son mu. Kafiran Najeriya ma suna son su. Suka ce ƙasar mu wai a gurinsu za ta tarwatse 2015. Allah ya mayar da tarwatsewa kan wanda yake fatan tarwatsewa. Allah ka ƙara zaunar da Najeriya cikin haɗin kai akan gaskiya. To, ranar da suka faɗi wannan suka sake mu a Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wani babban mutum ya yi aure ya kira mu walima a Nasarawa. Wane ne waccan ta ƙasar Nasarawa nan? Nasarawa me? Igon. Yawa. A ranar na yi wa'azi na ce ƙarya suke yi, sai dai su su wargaje mu, Allah ba zai wargaza mu ba. Da muka tafi wa'azi Maƙarfi a satin, Kiristocin Najeriya marasa kyan ciki sai suka ce wai za a yaƙi tsakanin musulmi da Kirista a Najeriya. Sai na yi wa'azi a Maƙarfi na ce in Allah ya yarda mu za mu zauna lafiya, ba za mu yaƙi tsakanin musulmin da Kiristocin don a biya wa Amerika da ƙawayenta bukatarta ba, ko bukatarta ba kyau. Na ce mu zauna lafiya. Sai wani ɓarawo a cikin sojojin Najeriya daga can haka ya an ba shi dama ya karatu da kuɗin Najeriya, ya shiga rundunonin soja da kuɗin Najeriya, ya zama janar da kuɗin Najeriya, ya yi kuɗi ban san ta inda ya tara ba dai, har yana da jiragen ruwa da kuɗin Najeriya. Sai ce sai an yi faɗa tsakanin Kiristocin Najeriya da musulmi. Sai na yi wa'azi na ce ba za mu yi faɗa ba tsakaninmu da su, mugun halinka ya ƙare a kanka, mugun janar. Na faɗa.
Ƙara ma lafiya. Saka gama lafiya.
Ta su mugun janar ina tsammani yanzu da ƙeke tashi sai da wani sandan ƙarfe, wataƙila ma haƙarƙarin sama da wani ƙarfen wataƙila. Tsada na zuciyar madi, madi ba abin sayarwa. To, da Allah wannan idan Kiristocin suna da hankali masoyinsu ne?
Irin gajejjerun gwamnonin nan marasa kirki na jiha kaza da kaza da kaza, su ba abin da suke so in an ce musu gwamna sai a yaƙi. Sun taɓa kama mana yara a jihar Filato ran Asabar, suka ɗebe su suka dankara su a gidan kurkuku, ba fayil ba komai, yana nufin sun halaka kenan. Ko yaushe za a gabatar da su a gaban kuliya alkali? Sama da mutum 600. Wai shi ya zama gwamna. Kai wancan akwai mugun mutum. Allah ka raba mu da sharrinsa. Ko yan jihar Filato, wancan mugun gwamnan kun san shi. Dan Allah kar ku bi maganarsa. Ya ku masu makamai a jihar Filato, tun daga kan gwamna da yan majalisun gwamna da dan Allah wannan mugun mutumin kar ku yadda da shawararsa, baya da kirki, bai kawo jihar Filato alheri ba. Wanda ya je ya gayyato yaƙi, ka ce ya kawo alheri? Baya da kirki. An taɓa yin wani shugaba a Najeriya mai bodila. Akwai wani ɗan izala ya shiga cikin gidan gwamnatin, sai ya zo gidan da nake, wai ya turo shi, wai yana son zai magana da ni. Na ce a ba zan yi da shi ba. Ya ce shugaban ƙasa ne fa. Na ce a to ai ba ni na naɗa shi ba, ni kuma shi ba shi ya sa ni wa'azi ba.
Allahu akbar.
Yana da yanci, ina da yanci. Ce yana kashe mana mutane, ana yin fentin mota irin ta sojoji, an ba da uniform na sojoji, an ji ana kashe mana mutane a Maiduguri, ana kashe mana mutane a Kano, ana kashe mana mutane a cikin birnin Jos, ana kaza. Sannan ya yi magana da ni, ya da ni me? Na ce ni ba zan yi ba.
Saka
Rana fa har mutanen ofis ɗina yan izala na kusa da ni na gaskiyan kuma suka zo ka to tun da zai shugaban ƙasa ne ka daure kai magana. Na ce ba zan yi ba.
Allahu akbar.
Kuma suna nan suna ji na, sun san an yi haka. Da kuma iya sani na yanzu ba shine shugaban Najeriya ba. Ko ne gane nan ina wa'azin. To ba wanda ya kare ni sai Allah. To mutum kana shugaban ƙasa ka baiwa wata ƙungiya uniform ɗin sojoji na jabu, soja na harbin soja, ɗan sanda na harbin ɗan sanda, ba wanda ba a yi ba fa. To ina amfanin wannan ya zama shugaba? Kai kafirci da muni yake. To kaga kar ku yi wasa da tarihi, don akwai marasa basira wanda ba ruwansu da addinin Allah Islam, ba ruwansu da mahaifansu, ba ruwansu da ƙasarsu, wanda ya zo ya ƙago Boko Haram ya yi ta kashe musulmi a Borno, a Kano, a Jos da ko'ina, yasa aka jefawa masallatai bama bamai, yasa aka jefawa coci-coci bama bai, in ba a yi ba a ce ba a yi ba. To wannan ne zaka zo ka ce yayi shugabanci, ka ce ka samu abin da zaka ce wai wata ran ya dawo. Kada Allah ya sake ba su iko.
Amin malam. Amin ya salam. Amin ya Rabb.
To yanzu jama'a, Muslim Muslim. Yanzu wannan gwamnatin wadda Allah ya zaɓi Ahmad Bola Tinubu ya bashi, ko akwai wanda ya bashi in ba Allah ba? Wallahi babu. To akwai wanda Allah zai bayar ya iya hanawa? La mani alima a'ata wala mudiya lima mana'a. Sai na zo na shiga gaba na daga tuta, na ce kun ga na gaban musulmi ne, mai bin su a baya musulmi ne, ba za a haɗa baki ya harbi wansa ba, dan shi musulmi ne ya san Allah ya hana. Amma an yi wa'anda suke kashe shugaba dan nasu ya hau. To komai karya bakwalan mutum yanzu ba zai iya haka ba, insha Allah. Yawwa. To kaga yanzu a makon nan dukkan ɗan Filato, duk ɗan Najeriya, wallahi muna farin ciki da yadda gwamnatin Ahmad Bola Tinubu ta aiko a mana miƙa hannun baiwa a asibitin Sunna da asibitin Kiristoci a Bom da mutanen Jot.
To jama'a, yan izala munafukan ciki masu jin haushin Sunna Hospital, to Allah ya daga darajar mu. Mutu bi gaizikum.
Saka ma da
Mutum ya shigo cikin mu munafiki, yana cutar mu. To shugaban Jud gaba ɗaya da aka zo aka ce za a yi ba da hannun baiwa. To Alhaji Adamu, wane ne, Dr. Adamu Aliyu ya ce aje a yi a Sunna Hospital. Wayansu suka ce a sai dai can. Ya ce to a fara zuwa suna a gani. Wallahi da suka zo suka ga gangariya asibiti.
Alhamdulillah.
Shugaban Jud gaba ɗaya ya ce nan za a yi.
Alhamdulillah.
To ku je ku tambaye shi kuɗi na bashi? Na san ma za a yi ne ni? Da Allah ya kawo fa. To daga ranar da suka fara miƙa hannun baiwa zuwa yau, da musulmi da kirista da wanda ba musulmin ba ba kirista ba, a Sunna Hospital an wa mutum dubu nawa? Allah ne ya sani. To da na ce ku zo muslim muslim ɗin nan, ba na san nan tawa kirista ba ne ko ba sani ba ne? Amma da nake na san Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa.
على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Jama'a, mu musulmi Allah ya ce dole mu yi adalci, mu yi wa musulmi adalci, mu yi wa kirista adalci, mu yi wa yahudu adalci, mu yi wa maza adalci, mu yi wa mata adalci. Kada mu cuci musulmi, kada mu cuci kirista, kada mu cuci yahudu, kada mu cuci maza, kada mu cuci mata. Muslim muslim.
Allah.
Addinin Allah ya hana mu zalunci.
Saka ma lafiya.
Yanzu wannan abin da ake na miƙa hannun baiwa, waye ba a wa? Wace irin gwamnati ce? Muslim muslim ce. To muna yabawa Ubangijinmu Allah tabaraka wa ta'ala da ya kawo mana kyakkyawan yanayi. Muna salati ga fiyayyen halitta Allah Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alayansa da sahabbansa da masu koyar da su da kyakkyawan aiki bai da bai har ranar tashi alƙiyama. Muna addu'a alheri ga mahaifanmu uwa da uba da malumanmu na sunna, Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, su Sheikh Usman bin Fodio da sauran duk masu kwaikwayawa da hali na bin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kusa ko nesa. Allah ya saka mana gaba ɗaya da alheri.
Allah ya saka da alkhairi.
Wayanda ba su fahimce mu ba, 'yan ɗariƙun Tijjaniya ne, Ƙadiriya ne, Shi'a ne, wane ne, ya Ubangiji mai rabo Allah ka keɓo bayi. Wallahi ba ma son kowa ya ɓata. Wallahi tsakaninmu da kowa alheri ne. Ni da kuke gani na nan ba da kirari ba, minti 5 na yi bacci don sai in hanga an hango in rasa wanda nake gaba da shi. In ka ji na wa'azi na ko ka ji haushi, to ni ina mamara in faɗi gaskiya ne, ban san ka ba ma, balle ma wai a ce wai saboda kai nake yi, ba da kai nake yi ba. In ka ji na ce ɓarawo, to da ɓarawon nake. In ka ji na ce da mushriki, to da mushrikin nake. In ka ji na ce kafiri, da kafirin nake. In ka ji na ce musulmi, to da musulmin nake. To idan na ce musulmi, in ka ji haushi na, to kai tsakaninka da Allah musuluncin ne ba ka so. Kuma ni ba ne na sa a yi musuluncin ba. Allah ne ya ce inna dina inda Allahil Islam. Ni ba ne na ce a yi musulunci ba, ni bi nake yi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne ya ce al-muslimu akhul muslim, la yazlimuhu wa la yahqiruhu wa la yaslimuhu. Akwai hadisin. To sai ka zo kuma dan ni na karanta hadisin, kuma an ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billahi, alqur'ani na kuma yarda da haka, sai in yi wa'azi kai ta zagi na, to ka ɗau alhaki. Yawa, ni ba da kai nake ba, da kafiri nake. In ka ji na ce kafiri, yawa, in ka ji na faɗi kirki na ce musulmi, to da musulman nake. Bai maka daɗi ba, kai dama kowa ya bi nasa. Ko na ce dole? Na Muhammad sallallahu alaihi wasallama ma ba dama ya sa mutum dole ya yi imani, amma shi zai yi wa'azi.
Zakkir inna ma anta muzakkir lasta alaihim bi musaitir illa man tawalla wa kafar fa yu'adhibuhu Allahu al-azab al-akbar inna ilayna iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka Allah ya ce da shi. Sai kai ta zagin mu. Ina dirin gami?
Babu malam.
To jama'a, yanzu da aka zo ana yi mana ba da hannun baiwa, ni dai a gona ina addu'a na ce Allah saka wa Ahmad Bola Tinubu da alheri, Allah saka wa Nentawe da alheri, Allah sa Nentawe ya musulunta. Ni nawa kenan. Kuma wallahi tallahi da gaskiya nake, iyakacin gaskiya ta kenan. Wala Allah ya maka daɗi, wala Allah kuma bai ma daɗi ba, amma kana da yancin magana, ina da yanci. To a nawa yancin na yi. Kuma na yaba wa Lalong da ya zo ya riƙe shekara 8 aka daina fada a Filato, yana gwamna, yana daidai da wancan gajera. Wallahi ko ƙabilarsu ya cuce su, dan da ya yi gwamna ya rusa gari kaza, ya rusa gari kaza, ya rusa gari kaza, kuma ya je jangolo wanda ba zai iya zuba ido a kashi a tsaye ba, in ba a gatari ba a ƙota.
Na'am.
To idan ya zo aka waye gari duk ya kar 'yan uwansa, to in sun tashi kuka an dai za su yi adalci sai su kuka da shi. Gajarta dai bata karɓe shi ba, gwamna ma bai karɓe shi ba. To mu mun yaba wa Lalong don baya son faɗa. Sun ce idan an zaɓe shi, wai za a zaɓi Buhari zai mai da Najeriya musulmi. Na ce to Allah ya sa. Amma ya musulunci ba a tirsasa mutum dole, sai dai mu yi wa'azi, in ka yadda ka zo, in baka yadda ba ka kama hanyarka, ba mai sa ka dole.
Saka gama lafiya.
Kuma shi ma Lalong ɗin a gaban ku na ma addu'a na ce Allah ya sa ya musulunta. Ko ba kun zage shi wasu kiristoci mara sa kirki, to kuma Allah ya sa ku gane ku musulunta ɗin.
Amin.
Kuma a Amerika wallahi tallahi sun kashe mutum akan bambancin launin fata, ba mu san iya yawansu ba, amma Allah ya sani. Wai mun musu laifi mu baƙaƙe. To ku sura ya ce su jajaye. To wa ya ba ku jan? Dole su ce Allah. Ko suna da wani? To mu ma ya ba mu baƙin? Allah ne. To mu mun gode wa wannan baƙar fata. Billahi la ilaha illa huwa, ban san yawan sauro da ƙyashi da koma da suka cuce ni ba, suka cije ni ba, amma ka gane ras.
Kara lafiya.
Baƙar fata gangariya. Na gode maka Allah da ka bani.
Kara ma lafiya.
To sai ka ce wai a kashe baƙar fata a Amerika, a kashe baƙar fata a Bama, a dannewa baƙar fata haƙƙi, 'yan Afirka a danne musu haƙƙi, wai a Majalisar Ɗinkin Duniya kun zo kun yi ƙarya, kun ce wanda suka fi yawa majority carry the vote. Kun zo Majalisar Ɗinkin Duniya ku biyar, kun ce wai duk abin da ba ku ce wa gaskiya ba ba gaskiya ba ne. To wallahi wanda zai ce gaskiya gaskiya ce ta tabbata shine Allah. Ku ƙarya kuke yi. To suka zo suka yi ta cutar mutane, suka kashe mutane, suka zagi Najeriya, suka ce za ta fashe a 2015, 2015. To yau 2025, ƙure su da kunyatarsu da ƙaryarsu ya shekara 10. Munafukan banza. Suwa maƙaryata. Wani ya ce ya zage su, to kai ka fasarta kanka maƙaryaci ne a kai. Ni da maƙaryata nake, in ba ka ƙarya ba da kai nake ba.
Saka gama.
Ni da azalumai nake cewa mutanen banza, in ba ka zalunci ba da kai nake ba. In kuma alaka ya fa, to kai kafi ni sanin kanka, ka san dalilin da yasa ka ce da kai nake, amma ni ban san ka ba. To jama'a, Kiristocin Najeriya sun yi abin yabawa. Amerika ta sake nuna mana gaba mu 'yan Najeriya. Ta ce wai Najeriya wai ana yi wa Kiristoci kisan kiyashi. Sai Majalisar Dattijan Najeriya Gwamna kuma Sanata Adamu Aliero da ɗayan waye? Abdulmumin, Sanata Abdulmumin Ningi. Ka san Kiristoci zai ce ku ci Abdul ku tsaya. To ba ka san Larabci ba, ba ka san addinin Musulunci ba, sai ka ringa ce Abdul, mu karasa Abdulmumin. Wannan mumin ne ba sa so a faɗa, amma an ka ce Abdul ka tsaya, to ai akwai Abdul Uzza,
Haka yake.
ana iya sa mara kyau. To amma na ce Abdulmumin, ka isa ka samu wani kuma. To Abdulmumin nake nufi. Allah ya mara albarka, Allah ya wa gwamna kuma Sanato Aliero albarka. Suka tanka suka ce ƙarya Amerika take, ƙarya, duk wanda ya ce ana kisan kiyashi a Najeriya ga Kirista ce ƙarya yake. Allah saka muku da alheri. Kun ƙaryata maƙaryata kamar yadda Alhaji Sani ɗan Alhaji Yahaya ya ƙaryata 'yan corona. Haka ne? Sai Kiristocin Najeriya, wani ma na jin sakataren kan ne ko kuma wani dai da ake kiransa wani menene jama ne Goje ne kuwa ne ko ba ku sauraron labarai ne? Eh, to ni dai ku faɗa da ƙarfi a ji wa sunansa.
Joseph.
Kai ka san shi? Faɗe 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 ji, ka san shi?
Eh, Joseph, Joseph.
Faɗi mana ji.
Joseph. Aya.
To kun ji sunansa, in ji shi. Yawwa, ko Kirista ne, Kirista ne. Sai ya ce Amerika ƙarya suke yi. Ya ce shi Kirista ne a Najeriya kuma yana da makami. Ya ce wallahi ba a yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi a Najeriya. Ya faɗa a madadin kan, a madadin Kiristocin Najeriya. Ya ƙaryata Amerika akan sun yi ƙarya, kamar yadda na ƙaryata su akan sun yi ƙaryar corona. Haka ne? To duk wanda ya faɗi gaskiyan nan, sanatocin da shi wannan sakataren kan, to Allah ya muku albarka. Allah ka buɗe wa wanda yake waje ƙofar shigowa zuwa ga alheri. To a yaba musu ko kal a yaba? To kai mai jin haushin sanatoci, masu yin haushin manyan 'yan siyasa masu gaskiya, to kai daban mu daban. Mu wallahi wanda ya kirki mana ce Allah ya taimake shi. To yanzu Kiristocin Najeriya sun karyata ku, suka ce inda Boko Haram ne to yana kashe musulmi, yana kashe Kirista. Idan 'yan bandits ne, suna kashe musulmi, suna kashe Kirista. Idan barayi ne, suna wa barayi sata, musulmi suna wa musulmi sata, suna yi wa Kiristoci sata. Wannan maganar akwai mai cewa a'a? Azzaluman alƙalai suna cutan musulmi, suna cutar Kirista. Yawa. Azzaluman sojoji suna cutar musulmi, suna cutar Kirista. Azzaluman 'yan sanda suna cutar musulmi, suna cutar Kirista. To amma su ne ba su fi 'yan ƙidaya ba. Mu sojojin Najeriya mafiya yawan masu albarka ne da alheri, Allah ya musu albarka. 'Yan sandan Najeriya mafiya yawan masu albarka ne, Allah ya ƙara musu albarka. Civil defense ɗin Najeriya mafiya yawan masu albarka ne, Allah ƙara musu albarka. 'Yan agaji, Izala, Jama'atu, Fitiyan, waye, mafiya yawan na kirki ne, Allah ƙara musu albarka. Ni na faɗi nawa ko ban faɗa ba? Kai kuma da yake halinka ba kyau, sai ka je ka yi naka, amma dai Allah keɓo bayi. Yawa jama'a, komai nisan dare
Gare zai wa.
ƙarya fure take yi.
Haka.
Isra'ila ta ga haza da kanta da sarkinta Trump sun ce to yanzu sun yarda a ajiye wuta, amma a ba su wanda aka kama musu janar ɗinsu, Bayahude janar wane, Bayahude janar wane.
Yahuda janar wani sun yi asara a basu. Na ce ko ma ba kun cuci mutane ba. Da sai mutanen Gaza musulmi da aka kashe musu suka ce wanda kawai ya bata ba su gani ba ya kai mutum wato 10,000. Allah ka bayyana su cikin aminci. Sai ya ce to kun yi cuta, kun yi cuta, amma tun da duk duniya Saudi Arabia ta yi jagoranci, ƙasashen duniya 100 da wajen 45 ko fiye sun goyi bayan mamlakatar Arabiyyatu Saudiya cewa a baiwa Falasɗinu ƙasarsu.
Alhamdulillah.
To majalisar ba ta kai ƙasashe 200 ba. To 140 da kaza sun goyi baya a ba Falasɗinu ƙasarsu. To wa ya ci? Mu ne masu neman zaman lafiya. To suka ga waiga, suka waiga ba kawa. Sannan ga ruƙuruƙun macutansu a hannun 'yan Hamas. To za a sako su wane? Suka ce za a sako su. Suka ce mu muna bin manya, muna da da'a. Tunda Saudi Arabia da sauran ƙasashe da suka goyi baya, har da Faransa, har da Ingila, sai ce to mun yadda za mu sake muku. Suka ce amma guda kaza za mu kawo muku su da rai, guda kaza za mu kawo muku gawarsu, don ko kuka jeho bom ya kashe mu, ya kashe su. Ba dama mu zo, Allah ne almuhuyi almumitu, inda kuka kashe su da bom haka za mu kawo muku gawar, wanda kuma bom ɗinku bai same shi ba za mu kawo mishi kusi da rai. Suka ce to mu ma wanda suka yi shahada za mu kawo gawarsu wanda muka iya kawo don sun yawa. Suka ce kuma wanda suke da rai za su kawo. To sai aka zo aka yi sulhu. Yana nan dai da gogora da gogora da gogora, Allah ya miƙa da shi. Wa sulhu khair, sulhun shine alheri. Sai ga duk duniya muna manta. Wallahi har wani yahudu, wani saurayi dai ba tashar ce ta nuna abin ba daidai ba, sai na gashi da wata yar doguwar ganga yana buga yana tsalle, an yi sulhu, an yi sulhu. Na cewa ga maka da fada da sulhu wanne muke so? Sulhu. Allah ya sanya wa wannan sulhu albarka. Jama'a mu haɗa kai akan gaskiya. Dala mu duba mu ga albarka sulhu. To kai da 'ya'yanka da matanku masu ƙiriniya ku je ku yi sulhu a gida. Dan Allah mutanen kowane masallaci ladan ne wane ne wane ana ce ladan ya cika iho iko sai da ya minti kaza sannan ya zo, ku je ku yi sulhu. Amma dan Allah mutanen wato ofisoshin lauyoyi ko manya irin su Malam Aliyu Sange, ku yi haƙuri da masu gargada gargada, a je a yi sulhu. Amma dan Allah yawa sarakuna da yadda rigima ta kai ta kawo, da Allah ku yi sulhu a daidaita. Na gode wa Allah da ya ba mu 'yan Najeriya masu kyan hali. A jallabar Bahausa an zo ana nema a haɗa talakawa faɗa, wai za a yi naɗin sarauta. Na ce kul, kar ku sa musu baki. Yawa kowa a bashi da aikinsa. Na ce idan kuka shiga zanga-zanga ku za a kashe. To da mutanenmu na Kano suka ji maganar ba su fito layi an kashe su ba, ai mun ci riba. To wayannan sarakuna Allah ya haɗa kansu. Allah saka mai alfarma sarkin musulmi. Tarbiyyar Shehu Usman bin Fodio tana da kyau, kuna da kamun kai, ba kwa yawan surutu, sarki baya tsubarara. Allah ya muku albarka, Allah ya taimake ku.
Amin.
Yawa ina ƙara nana ta Allah ya taimaki Ahmad Bola Tinubu, mutumin kirki ne. Jama'ar musulmi, shika-shikan musulunci biyar ne: tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin haji. Ahmad Bola Tinubu ya ce a rage aikin haji kudinsa bana wai.
Haka ne malam.
To Allah ya mara albarka.
Amin malam.
Aikin hajin yana ƙarƙashin ofishinsa ne, ofishin ƙaninsa Kashim Shettima.
Ya ce sai an rage wa alhazai tsadar kuɗin aikin haji. Kashim Shettima, Allah ya maka albarka. Masu baiwa shugaban ƙasa shawara akan tsaro irin su Malam Nuhu Ribadu da shugaban sojoji da manyan sojoji masu son Najeriya, Allah ya muku albarka, Allah ya taimake ku. 'Yan Najeriya da muke goyon bayan zaman lafiya da ƙaruwa tattalin arziki da ilimi a ƙasar mu, Allah ya mana albarka gaba ɗayan mu. Matasa a yi karatu, matasa a yi noma, matasa a yi kiwo, matasa a je a nemo wato ma'adanai na zinare, azurfa, kwaranda, waye waye a ƙasa. DSS ba ruwanku da kama 'yan kuza. Yau fushinku ya fi gaban nan. Allah ya muku albarka. Yawa yara ja yi karatu. Wai ku duba arziki irin namu, har wani daga Kenya, ba ma musulmi ba ne, ya ce yana mamakin Najeriya. Ya ce ilimi a Najeriya duk duniya tana amfani da masu ilimin Najeriya, in ji shi. Na gani da idona. Ya ce ran da Najeriya ta farka daga bacci, ya ce Afirka ta warke. Kai ma Allah sa ka musulunta, profeso. Ka ji profeso wanda takardarsa tana ta kama ƙasa, ba irin profeso ne mahaukaci ba. Profeso bai san darajar ƙasarsa ba. Yau idan duk ɗan Najeriya da likita da injiniya da waye na waje suka dawo a shekara ɗaya suka yi aiki a Najeriya, sai dai a zo gurin mu sayan jiragen sama da motocin armored car da sauransu. To ku dawo gida mana, farfagandar gata nan ta faɗi. Ko farfagandar turan ba ta faɗi ba ne? Ba mai kuke a waje? Za ku dawo gida ku zo ku yi aiki ku dawo.
Saka gama lafiya.
Masu ilimi a Najeriya Allah kaɗai ya san yawansu. Allah ƙara mana albarka. Allah sa mu gama da duniya lafiya. Allah taimaki gwamnati Muslim Muslim. Allah ya saka wa kiristocin Najeriya masu buɗaɗɗiyar zuciya da suke faɗan gaskiya ba su yadda sun yi ƙarya ba. Allah ya saka musu da alheri, ya buɗe musu ƙofa zuwa musulunci. Yawa wanda suke cewa a yaƙi su kuma Allah ya raba mu da sharrinsu. Allah ma yana raba mu da sharrinsu. Shegu sun tsufa da kyar suke motsi, wani sai ƙarfe a kafaɗa da me da me. To ba kana so a yi faɗa ba, to ba za a yi ba. Mu lafiya za mu zauna da ikon Allah. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim al malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allahumma ij'al khayra a'malina khawatimahu khayra ayyamina yawma.
Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.